Jarma wata sarauta ce da sarakunan gargajiya ke azurta jarumai maza da ita a ƙasar Hausa. Sarautar Jarma dai sarauta ce mai matuƙar tarihi, kuma ba kowane irin mutum ne ke samun wannan sarauta ba, sai wadda suka yi kama da wannan sarautar. Domin tabbatar da waɗannan kalamai, ya sa muka leƙa masarautar Mumuye na faɗin duniya baki ɗaya, mai shelkwata a Zin da ke jihar Taraba, wanda mai martaba Alhaji Sule Ibrahim Sambo da ke zama Kwantizin, wadda shine mayuran Mumuyawa na duniya baki ɗaya, wadda kuwa babban sarki ne mai daraja ta ɗaya, da ya zaƙulo wani ginshiƙin matasa a duk inda suke a faɗin duniya, wato Barista Dr. Mustapha Tahir, wadda shine ɗan Jarman Adamawa, haka zalika shine sabon Jarman Zin. Ko da saƙon mai martaba ya ishe sabon Jarman Zin, Barista Dr. Mustapha Tahir, tawagar suka isa ƙarƙashin jagorancin hadimin Kwantizin, wato Alhaji Sule Sale, suka kuma miƙa masa wannan takarda na karramawa da sarauta a matsayin sabon Jarman Zin.
Al'amari yanzu zamani ne muke na siyasa, zamani ne muke na social media. Duk abin da kake yi, an bar kiwon dabba, kiwon mutum ake yi. To ina gani cikin halayensa ya ga mai martaba, ya ga ya dace, ya ga ya cancanta da ya jawo shi kusa, ya kasance yana daga cikin council nasa. To da fatan Ubangijin Allah ya taimake mu, kuma mai martaba ya ba mu takarda a rubuce na mu kawo masa, a turanci ana kira notification letter, na yana bukatan ya zamanto one of the traditional rulers nashi a Zin, as Jarman Zin kuma Jarman Mumuyawa na duk duniya. Wadda idan muka ba da takardan nan, muna kyautata zaton idan ya gani zai karanta kuma zai rubuto mana ainihin reply na cewa ya yi accepting, ya amince. Sannan akwai ainihin appointment letter shi, wadda idan aka zauna ranar da za a naɗa shi, ranar ne za a miƙa masa appointment letter shi hannu da hannu. Da fatan Ubangijin Allah ya taimake mu, kuma Ubangijin Allah ya ƙarfafa danƙon zumunci tsakaninmu da ku. Wannan wata da muke ciki na mai alfarma, Ubangijin Allah ya sa muna cikin bayi da ake intawa a cikin wannan watan. Duka abin da zai zamanto mana fitina a ƙasarmu da Najeriya gabaki ɗaya, Ubangijin Allah ya kiyaye. Allah kuma ya daɗa haɗa kanmu, Allah kuma ya ja kwananmu, Allah kuma ya sa mu masu biyayya ne daga shugabanninmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
A jawabin godiya ga wanda ya amshi wannan takarda na Jarman Zin ta bakin Hasken Nasarawa Abba, kuma shine ma uban doman Vere, wato Alhaji Hamza Halilu Dundas, da ya amshi wannan takarda, ya gode wa Allah tare da gabatar da jawabai kamar haka.
A madadin shugabanmu wanda ya kasance kuma mai gidana, ɗan Jarma Adamawa, wannan leta da aka bayar na Jarma, wannan mu mun karɓe shi hannu bibbiyu, 100%. Ba ma sai an je an yi confirmation a ko'ina ba. Duk mutumin da yake son sarauta, ɗan sarauta zai so sarauta. Wannan abun mun karɓe shi. Babu shawara, babu tantama, ɗan Jarma ya karɓi wannan abun 100%. Koyaushe yana gaya mini, ya ce wanda ka ga ya taso ya zo nan, wanda yanzu ya taso daga Zin, ya kama hanyar nan, ka san dai ba daɗi ne ya ji ba, har ya iso ya reaching Yola ya wuce ya zo nan. To definitely in ba mutum masoyinka ba, har ya kasance balle a ce yau ya samu yana cikin council ko kuma a ce a cikin traditional council na Sarkin Zin, shi ma abun alfahari ne. Yau yana Jarman Zin, yana ɗan Jarman Adamawa. Na kuma kun yi supporting ɗin tafiya da muke yi a wannan foundation ɗin nan, kun kara mana ƙarfi ne. Ko duk lokacin da kake yin abubuwa masu kyau, Allah ya ce zai tada mala'iku su gaya mutane abubuwa da kake yi masu kyau. Kaga kawai ko ta ina mutane suna maganganu masu kyau. Ba don komai ba ne, kawai ka kasance kana yin abun don Allah. In kana yin abu don Allah, babu riya a ciki, ba komai, to za ka ga in Allah ya yarda Allah zai supporting naka. Yanzu a tafiya da muke yi nan, za ka gani duk wayannan mutanen so ne da ƙauna. Inda muka ce ana kawo ma shugaba leta, da Allah ku yi haƙuri mana mu zo mu yi. Wani na da sungullan azumi, wani na da activities da yake, aka bari aka zo aka zauna aka jira. Muka kuma receiving na wannan letter. To a madadina na PA shi, wanda na kasance mai suna Hamza Halilu Dundas, Uban Doman ƙasar Jere, kuma hasken Nasarawa Abba, wanda ya kasance title ɗina kenan. Ba abin da za mu faɗa, mun gode. Ubangijin Allah ya hana mu jin kunya. Kuma in ya zo, in ya dawo, zai zo before sallah. In Allah ya yi ya zo sallah, na sani in Allah ya yarda za mu zo sai mu ma sarki godiya. Duk process da ya kasance za a iya yi duka za mu yi making contact da shi Aliyu da shi kuma PA. Mu yi making arrangement yadda ya kamata. Za mu zo godiya. Wannan abu na abu ne wanda bai kamata ma mu daɗe ba. Za mu yi ƙoƙari ne kuma, amma level dai na fahimta na da shi. Wannan na sani mun ɗau alkawari za mu zo ma sarki godiya, sarki kuma zai gamu. Mun gode, mun gode, Allah ya saka.
A ƙarshe dai an ɗauki hotuna domin tarihi da kuma ƙara tabbatar da zaman lafiya tsakanin wannan masarauta da Jarman Zing.